Ba wai na raina shi ba ne, amma jiya wayan da na je yana yi gabaki ɗaya sanda ya fi samun kai.
Wallahi ƙarya yake. Wannan da kake gani cikakken ɗan barike ne. Ya rasa inda zai zo ya shara da ƙarya sai a nan gidan. To wallahi ni ku bani dama, wannan yaron na san yadda zan yi mi maganin sa.
Bakin hali. Ita murna ma take da aka kama shi, har iya dafa abinci ta yi. Ina matsayin uwarsa ki zo ki bani ki ce in ci, to ba zan iya ci ba, ba zan ci ba. San me aka sa a ciki.
Yanzu cin mutuncin nata har ya kai haka? Ta shigo cikin gidan nan ta ci miki mutunci? Wallahi tallahi da ina nan ta zo, da sai na nuna mata cewa raƙumi girmansa na banza ne.
Haba hajiya, ya ana ƙoƙarin gyara wannan abu kina nema kuma ke ma ki tada wuta abin nan.
Akwai wani malami a nan cikin Kano ike, idan ya mana aiki inda kika san yankan wuƙa.
Kinga, malami mai addu'a yake, amma ba shi da ikon sanin gaibu.
Ga alama yaya, har yanzu baka yadda ba shi ya sace yarinyar nan ba.
Na faɗa miki ki daina shiga hurumina. Ni nake da ikon sawa kuma ni nake da ikon hanawa a gidana.
Shi fa yaƙi da kake gani yanzu baya buƙatar silke ko bindiga. Da harshe kawai zaka iya kar mutum har lahirarsa.
Ta yarinyar da nake so zaka kalla ka ce ba ka santa? Me haka? Idan ka ce ba ka santa, ni ne ba ka so kenan, saboda ina son Hafsa.
Au, lalacewar taki har ta kai haka Mero? Naga ana ba wanda aka ɓata rai ne haƙuri.
Wallahi duk masifa yau sai na kwana a gidan mijina. Idan kuma ba haka ba, zan ja muku bala'i, zan kashe kaina a cikin ɗakin nan. Wallahi gobe sai dai ku samu gawata a nan ciki.
Kashe kanki?
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa.